Sai ake gaya min cewa wannan matsala ce, rigima ce wacce ta kusan shekaru 30 ana yin ta taki ci taki cinyewa tsakanin al'ummar wannan yanki da kuma hukuma wacce take ta Jami'ar Bayero.
Ɗana ne harbe shi. Da suka harbe shi, ya tashi zai gudu, shine suka kuma harbinsa.
A ce jami'a ta ce ta ce, mu kuma tamu ce, tunda a makwabtanmu wa'anda ta yaye ta san ta karɓa, ta sauya musu gari, ta ba su kuɗinsu, ta ba su haƙƙin da Allah ya ba su da suka karɓa na ta tahe su. Mu kuma ba a ba mu kuɗin mu ba, ba a tahe mu ba, ai zakara ta mu ce.
Abin da yake faruwa shine akwai jami'ar BUK da ta yunƙuro lokaci guda, duk da dai an ce shekaru da dama dama already akwai wannan hayaniyar, amma mu da muka shigo unguwar, muka zo muka sai filaye, muka yi gine-gine, muke ƙoƙarin kawo iyalanmu nan ɗin, already mun riga mun san cewa rigimar daman hayaniya ce kawai da son zuciya da kuma rashin sanin matsayin ɗan adam da kuma rashin sanin girmama ɗan adam da ake so a yi da kuma zalunci.
Har ta kai mun rasa 'yan uwa, yayyi ko ƙannai har guda uku, kuma da yawa sun samu raunuka, wanda ga wasu a gabana wanda su Allah ya nufa suna da sauran kwana, sai dai jigata da aka yi. Babu shakka wani abu ne mai tada hankali, abu ne na damuwa, abu ne duk mai imani wanda kuma ya san martabar jama'a, wato ba zai iya bacci ba in ya ji shi. Kamar yadda na yi jawabi shekaran jiya, na ji wannan abin bayan ma an ma abin ya wuce ma. Kuma da na tara mutane manya wanda ya kamata su bani labari, sai ake gaya min cewa wannan matsala ce, rigima ce wacce ta kusan shekaru 30 ana yin ta taki ci taki cinyewa tsakanin al'ummar wannan yanki da kuma hukuma wacce take ta Jami'ar Bayero. Wani abu ya tayar min da hankali ƙwarai da gaske, kuma a take na yi ƙoƙarin ɗaukan mataki na yanda yake za a dakatar da wannan tarzoma, tunda ba mu san kuma inda ta ci gaba, Allah ne kaɗai ya san irin rayukan da za a rasa. Ko musamman na matasa, matasan nan da su muke ji, su ke riƙe da ragamar, so da su ne shugabanni na gobe.